Gwamnatin tarayya ta ce za ta yi wa 'yan Najeriya gwanjon gidajen Godwin Emefiele. A cikin labaran za ku ji yadda Sarkin Daura ya ce sare itatuwa ya fi ta'addanci barazana ga rayuwar ɗan adam. Ministan bunƙasa kiwon dabbobi ya yi kira ga matasan ƙasar nan da su rungumi damar da take cikin fannin kiwon dabbobi. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin Nijar za ta kori ma'aikata 'yan ƙasashen waje masu aiki da kamfanin man fetur na CNPC. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Humaira Tijjani Abdulkadir. Gwamnatin tarayya ta ce za ta yi wa 'yan Najeriya gwanjon rukunin gidajen da ta ƙwace a birnin tarayya Abuja na hannun tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan CBN Godwin Emefiele. Bayanin hakan ya fito ne lokacin da ministan ma'aikatar gidaje da raya birane Ahmad Dangiwa da kuma shugaban hukumar EFCC Olukayode suka kai ziyara rukunin gidajen da aka ƙwace. EFCC ta ce ta ƙwace gidajen waɗanda ke da alaƙa da Emefiele a watan Disambar shekarar 2024, inda aka miƙa su ga ma'aikatar bayanai, kuma nan take aka ba da umarni wanda suka ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya bayar. A lokacin ziyarar gani da ido, Dangiwa ya sanar da cewa ma'aikatar za ta fara aikin duba ingancin gidajen. Ya ce bayan kammala duban za a samar da wani shafi wanda 'yan Najeriya za su shiga su nemi damar siyan gidajen. Ministan ya ƙara nanata cewa gwamnatin tarayya na yin iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin an yi gaskiya da adalci, inda ya kira ga jami'an gwamnati da su guji shiga abubuwan da ba su dace ba. A watan Afrilun shekarar 2025 ne babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta yi watsi da buƙatar tsohon gwamnan babban bankin na neman a dawo masa da rukunin gidajen da gwamnati ta ƙwace. Gidan talabijin na Muhasa ya karɓi bakuncin babban malamin addinin Musulunci a nan Kano, kuma kwamandan hukumar Hisba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya kawo ziyarar gani da ido ne domin sada zumunci da kuma ƙara ƙulla alaƙa da tashar Muhasa. Don jin ƙarin bayani ga abokiyar aiki Maryam Shafi'u Sabaru.
Gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya karɓi bakuncin babban malamin addinin Musulunci kuma kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Sheikh Daurawa ya kawo ziyarar gani da ido ne domin sada zumunci da kuma ƙara ƙulla alaƙa da tashar ta Muhasa. A yayin ziyarar, babban kwamandan Hisban ya yaba da yadda ya samu tashar tun daga shirye-shiryenta masu ma'ana da kuma ma'aikatanta gogaggu.
Ina gani ina kuma yin addu'a, ina fatan alheri ga wanda ya buɗe gidan wannan talabishin, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Waɗanda kuma aka ɗora wa nauyin gudanarwa, su ma na ga suna ƙoƙari sosai, muna musu addu'a Allah ya ba su ikon gudanarwa a kai ga nasara.
A yayin da yake sa albarka a cikin shirin nan na bege da daɗi wanda Muhasa Rediyo ta warewa mawaƙan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ja hankalin sha'irin da su ringa yin taka tsantsan da kuma kula da harshen su a yayin da suke waƙoƙin yabon.
To kamar yadda lokacin da masu rera yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi min ziyara, na ba su shawarwari guda uku. Shawara ta farko shine duk waƙar da za a yi a dinga yin ta da ilimi, domin yanzu harka ce ta ilimi, abinda za ka waƙe ka san shi. Domin da waƙa da zube duka magana ce da ake duba me ka faɗa, me za ka faɗa, kuma yaya ka faɗe shi. To na ba da wannan shawara cewa a yi wannan. Har kuma abu na biyu na ce kuma idan an yi ƙasida a nemi malamai masana harshe da masana addini su duba. Don akwai abin da kai kake ganin yabo ne, amma kuma an sa shi a sikeli sai ya zama ba yabo ba ne. Ba akwai abin da kake ganin girmamawa ne, amma an sa shi a sikeli sai a ga ba haka ya kamata a faɗe shi ba. Shine yake cewa zanil qawla in hawalta madaha Muhammadin wa fi kulli qawlin mustahilin wa jaiz. Yace ka auna maganganun da zaka faɗa in kana yunkurin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin a cikin kowace magana akwai wacce ta dace, akwai wacce bata dace ba.
Daga ƙarshe malamin ya yi wa tashar addu'ar samun ɗaukaka da kuma cikar manufofinta kyawawa. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa.
Ministan ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi ta ƙasa Idi Mukhtar Maiha Ya yi kira ga matasan ƙasar nan da su rungumi damar da ke cikin fannin kiwon dabbobi. Muktar ya alakanta fannin a matsayin mafita kan ɗanyen man fetur, inda ya ce fannin kiwon dabbobi na taimakawa wajen samar da ayyukan yi da samar da abinci da kuma ƙara bunƙasa tattalin arziki. Ministan ya kuma ƙaddamar da shirin haɓaka jarin kiwon dabbobi na ƙasar nan daga dala miliyan 32,000 zuwa dala miliyan 74 a shekarar 2035 mai zuwa. Muktar Maiha ya alakanta matasa maza da mata a matsayin rukunin da za su iya bayar da gudunmawa wajen ƙara bunƙasa fannin kiwo a ƙasar. Ministan ya bayyana hakan ne a jawabin taron matasa da aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Ya lissafto shirye-shiryen da gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro da su da nufin zaurara wa matasa da kuma ba su ƙwarin gwiwa a fannin kiwon dabbobi, musamman domin samun riba. Muktar ya ce sun haɗar da masu wato taron nasu ya haɗar da masu ruwa da tsaki, kuma sun samar da hekta noma 51,000 da haɗin gwiwar shirin fitar da kaya mai suna Golf na jihohi da kuma shirye-shiryen farfaɗo da guraben kiwon dabbobi har guda 417 a ɗaukacin faɗin ƙasar nan. Ya ce akwai abubuwan yaƙar yunwa a ƙasar nan da suka haɗar da dabbobi da dubban miliyoyin naira da kyakkyawar ƙasar ke da shi. A Asabar ɗin nan ne jirgin ƙarshe na alhazan jihar Kano ya bar filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ya ƙunshi yawancin wakilan gwamnati da za su sa ido kan harkokin aikin hajji da walwalar alhazai. Malam Tijjani Bala Ƙaralawi na ɗaya daga cikin manyan jakadun waɗanda ya faɗakar da mahajjata kan yadda za su tabbatar da kyakkyawan aikin hajji cikin keɓancewa.
To alhamdulillah, kin san shi aikin hajji wani kira ne na Allah, kuma mutane biyu ne suke tafiya aikin hajji su dawo. Da wanda zai ce da Allah labbaika Allahumma labbaika, Allah ya ce masa labbaika. Da wanda zai ce labbaika Allahumma labbaika, Allah ya ce masa la labbaika. Wanda ya tafi da kyakkyawan niyya da kyakkyawan guziri ya yi sa'a, kuma sai ya roƙi Allah ya karɓa. Ba lallai ba ne in ka yi ibadar Allah ya karɓa, sai ya so. Wanda ya tafi da mummunan niyya to ya canza, ya zama yana da kyakkyawan niyyar da zai tsaya a wannan guri da Annabi Adamu alaihi salamu suka tsaya da Sayyidina Hauwa. Ya duba yadda aka yi jifan nan Annabi Ibrahim, Annabi Ismail a Sayyida Hajar da ake cewa wajen jifa. Ya duba waɗanda suka yi wannan abin, ya je yana koyi da su. Wannan ɗaki na Allah ba ɗakin Allah ba, ko ofishin gwamna ko na sarki ko na ciyaman ko ofishi na sanata yana da girma, balle kuma ɗakin Allah. Shi ne farkon gini a bayan ƙasa, Ka'aba. Ka san matsayin wannan kewayen da kake, me kake yi. Kafin ka je aljanna, Hajar al-Aswad dutsen gidan aljanna ne. Maƙamin Ibrahim wani guri ne da Annabi Ibrahim yake aikin alkhairi na ginin Ka'aba, yake cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓi wannan aikin namu. To kai ma ka yi ƙoƙari Allah ya karɓi aikin, kar ka ce ka je bara za ka je bana baɗi ma sai in yi addu'a Allah ya karɓa.
Bahijja Malam Kabara, shugaban ƙungiyar mata ta jarida ta Kano na Watch, wato ta ba da shawara kan yadda ya kamata alhazai su kula da zamantakewa a yayin aikin hajjin.
Sunana Bahijja Malam Kabara, kuma shugabar ƙungiyar 'yan jarida mata ta ƙasa reshen jihar Kano. To alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sabbata ga Allah Maɗaukaki, domin kuwa kamar da kika ga baki na ya rufuwa, wannan lokaci ne da za mu yi wa Allah godiya kuma mu gode wa shi kansa mai girma gwamna, kasancewar yadda ya kalli muhimmancin mata 'yan jarida, mu ma ya ce ga tamu kujerar mu je mu yi wa Allah wato ibadar Ubangiji, mu kuma yi wa Kano addu'a, sannan kuma mu yi wa kanmu da kanmu addu'a, domin wannan kamar ta goma shine wanda ya shafi 'yan uwana mata 'yan jarida, wanda in Allah da yau gare ni gobe ga 'yan uwata. Muna godiya ƙwarai, kuma da fatan wannan kujera za ta zama an ajiye ta dindindin, ya zama duk shekara da akwai wanda Allah zai sa ya rabauta.
Kuma muna yi wa 'yan uwanmu fata alheri, yadda aka je lafiya Allah ya sa a yi hajji karɓaɓɓiya lafiya. Hakika jan hankalin da zan yi gare su, musamman ga abubuwan da ake bamu labari ya faru ga abokan tafiyan mu kafin mu. Akwai waɗansu da Allah ya sanya suna da wasu mukamai ko wasu yanayi da a nan suka ɗan bambanta da mutane. To an ce an ɗansa samu wato ɗan abin da ba a rasa ba wajen duba kaya ko kuma yanayin sutura. To a sani cewa dukkanin mahajjaci ko hajiya da ta ɗauri niyyar tafiya aikin hajji ibada ce. Don haka dukkanin matsayi da dukkanin waɗansu abebaɗai irin wa'annan ajiye su ake a nan gida Najeriya, a ɗaura ɗamara zam, a yadda cewa an tafi gurin Allah, za a kalli Allah a kuma yi ibada karɓaɓɓiya. Saboda haka ina nufi a taƙaice a cire girman kai, a yi embracing juna, a karɓi juna, a rungumi juna, a so juna, a kuma ƙaunaci juna, sannan kuma a yi haƙuri da juna. Saboda wasu lokuta kin san musamman shi irin wannan abu aikin hajji yana buƙatar haƙuri ƙwarai da gaske, in ba haka ba za ka ɓata abinka. Jan hankali na ƙarshe shine idan an je can, Allah ya ce a cikin Alƙur'ani an yi bayani la rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. To ba guri ne na kwarkwasa, guri ba ne na kwalliya, guri ne na waɗansu shagaltuwa, guri ne na ibada. 'Yan uwa mata a tsaya a bi Allah sam'an wadata.
Malam Muhammadu Fatiha Sheikh Karibullah na daga cikin waɗanda za su tafi aikin hajjin. Shi ma ya yi jawabi kan yadda mahajjatan ya kamata su tsarkake zuciyoyinsu a yayin gudanar da wannan ibada mai girma.
Sunana Muhammadu Fatih Shaqaribullah Kabara. To ai ba abin da za a iya cewa sama da godewa Allah da ya kaddara na cikin waɗanda ɗaya daga cikin miliyoyin al'umma da za su gabatar da wannan aiki, wannan ɗaya daga cikin rukunai na addini na aikin hajji. To babu wani abin da mutum zai sama da godewa Allah subhanahu wata'ala da ya masa wannan babbar baiwa, domin baiwa ce wadda Allah zai zaɓe ka a cikin miliyoyin al'ummar musulmi, wanda babu abin da za ka yi sama da godewa Allah akan wannan. To babban jan hankali shine ya kamata ko na ce ya wajaba mutane su san menene ya kai su hajji, domin aikin hajji da yawa mutane suna ɗaukansa kamar wata al'ada ce kawai, amma suna manta cewar ibada ce wadda take ko na ce rukuni daga cikin rukunai na musulunci guda biyar, bayan imani, shahada, bayan sallah, zakka, azumi, sai hajji. To da haka wato mutane su fahimci cewar ibada ce wadda take mai girma, mai muhimmancin da bai kamata a ɗauke ta a matsayin al'ada ko kuma wani tafiya ce kawai ta kamar yawo ba. To don abin da tabbatar da wannan shine sanda za a zauna a zaman Mina, za a ga mutane maimakon a zauna a mai da hankali cikin ibada, a tara hankali, sai a ta surutu, ana ta hirarraki, ana ta hayaniya da abubuwa waɗanda suke ba su dace ba. Kuma gashi Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya ja hankali akan cewar a nisanci abin da yake na sabo da abin da yake na shiririta da abin da yake na jayayya a aikin hajji, duk babu wannan. To babban jan hankali shine al'umma su kula, su lura, su yi abin da ya kamata, kada su yi aikin hajji ya zama su bata wa kansu, maimakon hajji sai ya zama hajijiya. Eh, shine ai abin da ɗaukan hoto ba laifi ba ne ba, amma ya zama a yi abu, a yi duk abin da za a yi cikin nutsuwa, cikin ladabi da biyayya, ba tare da an yi abin da zai bata aikin ba. Amma ɗaukan hoto a gurare da suka kamata cikin nutsuwa babu ne wanda yake mai muni ba, wannan babu damuwa a ciki.
Ambasada Maimuna Umar Sharif, mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara kan harkokin tsaro, ta buƙaci alhazan su kasance cikin kyawawan jakadun jihar Kano da Najeriya ma baki ɗaya a yayin da suka tsinci kansu a ƙasa mai tsarki.
To alhamdulillah, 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 Allah ya kira. Duk wanda ka gan yau zai tafi Saudi Arabia, Makka, to wanda Allah ya kira ne kuma, amma baya kira haka nan sai sanadi. To al'ummar jihar Kano da wanda suke can da wanda za mu tafi yau, kusan kullum mai girma gwamna cewa yake mu zama good ambassador. Abinda ido ya gani fa ya faɗa, abinda kunne ya ji ya faɗa.
Kuma kan mu je mu sa kanmu cikin abubuwan da bai kamata ba. Saboda wasu sukan ce Najeriya, kasan Saudi Arabia ba kamar Najeriya ba, wasu abubuwa za ka iya yi kuma ka tafi lafiya a Najeriya, amma can ka tafi ba zai yiwu ba. Balle nan ma ba wai bamu da doka ba, yana da doka, amma saboda irin abubuwan da ake yi a duba da a ce wai a bill of pardon, irin an dan yafe maka, suna su ba irin wannan ba. So kowa sai ya kiyaye da abubuwan da ba sa so. Kar yi sata, kar yi abubuwa, masallaci a kan lokaci ka yi sallah, ba wai mata su je su zauna a ɗaki ana hira ba. Ibada abin da ya kai mu, mu je mu sauka falali a cikin koshin lafiya, mu dawo lafiya.
Wakiliyarmu Zainab Ibrahim Bagwanje ta bayyana cewa alhazan sun kasance cikin kyakkyawan tsari. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma kallon mu a shirye-shiryen mu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko ma ku sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, X duk @MuhasaTBR. Labaran za su ɗora, a dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Babban hafsin sojojin ƙasar nan, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya ba da sabon umarni ga dakaru sa kan yaƙi da 'yan ta'adda. Laftanar Janar Olufemi ya umarci kwamandojin sojojin da su fatattaki 'yan ta'adda baki ɗayansu daga ƙasar nan ba tare da nuna wani tausayi ba. Shugaban sojin ya umarci a murƙushe dukkan 'yan ta'adda a wajen taron manyan janar-janar na rundunar sojojin ƙasa da suka shafe kwanaki 3 suna tattaunawa kan batun hanyoyin tabbatar da zaman lafiya da kuma tsaron ƙasa. Janar ɗin ya ce babu wata jayayya game da ƙudurinsa na kawar da dukkan wani mai hana ƙasa zaman lafiya baki ɗayansa. Ya kuma yi kira ga sojoji manya da ƙanana da su jajirce kuma kada su bari wani ɗan ta'adda ya tsere ba tare da sun kashe shi ba. Babban hafsin sojin ƙasar ya ce sojoji za su kawo sabbin dabaru kuma dole ne a aiwatar da su. Duk wata dabara ko shawara da aka cimma a taron za a aiwatar da ita yadda ya kamata domin samun zaman lafiya a ƙasa Najeriya baki ɗaya tare da fatattakar waɗannan 'yan ta'adda. Oluyede ya ce ba za su lamunci irin yadda ake kashe mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kuma ake ƙwace gonakin mutane tare da cin zarafin mata da yara. Jami'an tsaro sun kama wata mata da ake zargi ta yi wa mutane damfarar sama da naira miliyan 250 ta hanyar yi musu alkawarin samun ayyukan gwamnati. Matar mai suna Iyabode Olufomi ta shiga hannun jami'an 'yan sanda na jihar Ondo bisa zarginta da yaudarar mutanen da ta yi musu alkawarin sama musu ayyukan yi a ma'aikatu da hukumomi daban-daban. Kwamishinan 'yan sandan na jihar Welfare Afolabi ya bayyana cewa an kama wannan mata ne bayan ƙorafe-ƙorafe da waɗanda ta damfara suke yi. Ya ce jami'an tsaro sun yi bincike sosai kuma za a gurfanar da ita a gaban kotu. Manema labarai sun yi ƙoƙarin tuntuɓar wadda ake zargi, sai dai kakakin 'yan sandan na jihar bai amince da yin hakan ba, saboda yana iya kawo cikas ga binciken da ake yi. Dangane da yadda irin wannan salo na damfara ya zama ruwan dare a tsakanin al'umma, gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya ji ta bakin Suleiman Ɗanbaiwa, masani kan tattalin arziki da zamantakewa.
Dangane da matsala ko issues na damfara da ake yawan samu musamman a wannan lokaci, dalilai ne suke jawo su. Na farko shine damfara ta yi yawa a ɓangarori kamar biyu zuwa uku. Ɓangare na farko shine ɓangaren kasuwanci, 'yan kasuwa. Wato da yawa zaka tarar da mutane akan je akan damfari 'yan kasuwa, saboda da yawa daga cikin 'yan kasuwa har yanzu sun ƙi tsayawa su sami ilimi ko kuma su gano cewa ga hanyoyin da za su kare kansu daga 'yan damfara. Ɓangare na biyu kuma akwai damfara da ake yi ta intanet, wato 'yan Yahoo. Za ka samu wani an kirawo shi an ce a'a, ya saka 10,000 zai ci 100,000, 200,000. Wannan kai da kanka ba sai an gaya ma ba, ka san cewa wannan damfara ce. Ko kuma a kawo maka wani platform a ce ka investing ɗin kuɗinka za ka ci riba, wannan duk damfara ce da sauransu. Ya kamata al'umma ta gane ta daina. A ɓangare na uku kuma akwai ɓangare irin ɓangaren gwamnati da zaka ji an ce akwai offer ta siyarwa, za a sai da offer naira kaza, ko kuma akwai wani aiki za a baka sai ka ba da naira kaza za a baka, wannan ma duk damfara ce.
Me yasa ya zama damfara? Saboda a tsarin gwamnati babu wani aiki da za a ce in za a baka sai ka ba da kuɗi. Wannan abun ana kiransa da suna cin hanci. Kuma idan gwamnati ma ta kama ka, akwai hukumomi da suke bincike akan su wane ne masu sai da offer ko kuma su wane ne masu sai da ayyuka. Haramun ne a aikatance. Duk wanda ya kira ka ya ce maka zai baka offer ta siyarwa miliyan kaza miliyan kaza, to ka fara tunanin cewa wannan mutumin damfarar ka zai. Ban ce ba a siyarwa ba ko kuma ba a yin haka, amma dai abu ne wanda kai da kanka ya kamata ka gane cewa ko da an damfare ka baka da inda za ka kai kara, saboda kai da kanka ka san cewa laifi ka aikata. Ka zo ka kama ka sai offer ta siyarwa ita kanta kuskure ne.
Haka kuma wakiliyarmu Zainab Ibrahim Bagwanje ta ji ra'ayoyin wasu daga cikin al'umma kan wannan damfara.
A tsarin kundin mulki na ƙasa ma doka ne a kowace ma'aikata, inda ta gwamnati ce, daga state government har federal government, ka ba da kuɗi a baka aiki. Saboda duk wanda aka kama da irin wannan, automatic kora ce. Sannan kuma ni ina kira ga matasa su tsaya duk ƙanƙantar sana'a su riƙe ta hannu biyu, sai Allah ya taimake su a cikin ta. Maimakon ɗaukar kuɗin da zaka yi ka je ka ba wani a wata sakta ko a wata ma'aikata da zai sama ma aiki, wannan kuɗin da zaka ɗauka ka je ka bashi, idan kai maintain ɗinsu, zaka iya yin sana'ar da ƙaramar sana'ar da zaka iya yi ka taimaki kanka, ka taimaki iyayenka. Wannan shine mahangata.
Eh, gaskiya abin da zan fara magana a kai shine kowa ya ce zai baka riga ka kalli ta wuyansa. Kuma mu ma matasa kamar muna da namu laifin ta ɓangaren mu. Babu yadda za a yi mutum ya zo ka yi ilimin ka da kuma ya ce wai ka ɗauko takardun ka wai ya ce zai samar ma aiki, sai ka duba ga wani irin system ne za a bi. Wasu kawai ana zuwa ne a kawo musu takardu, idan an cike takardar nan ina za a kai su? Kai a karan kanka idan an tambaye ka ina za a kai takardun nan baka sani ba. To no need a ce mutum ya zo ya dinga wai yana ɓata mutane lokacin ya cewa wai za a nemi musu aikin yi ana abu nan. Kuma ni ma hakan ma a nan gurin zan kamar ƙalubalanci gwamnati, saboda ya kamata a ce a samar da wasu tsari ko wata doka mai tsauri da akan su masu irin wannan damfarar mutane. Saboda ba yanzu aka fara yin irin wannan ba, tun muna yara ake cewa wannan an damfare shi ɓangaren aiki, wannan an damfare shi ɓangaren aiki. Kuma wannan yana da nasaba da yanayin na tsadar rayuwa da muke ciki, ko ba haka babu yanda za a ce yanzu aikin yi baya samuwa, ga tsadar rayuwa, ga abun nan, to dole su ma masu damfarar suke samun ƙwarin gwiwa idan ba a musu hukuncin da ya dace. Gaskiya ni a tunanina wannan shine main abin da yake faruwa. Ya kamata a ce gwamnati ta samu wata doka da za ta ke tsatsaurar doka wadda idan aka kama mutum da irin wannan abun za a abun nan da shi gaskiya.
A halin yanzu kuma 'yan sanda sun fara gargaɗin mutane da su yi hattara da duk wani mutumi da ya musu alkawarin zai sama musu ayyukan gwamnati ba ta hanyar da ta dace ba. Yanzu kuwa ga Sharif Khalifa Sharifai, wakilinmu na ɓangaren wasanni, da labaran yadda ta wakana a fagen na wasanni.
Idan muka fara da gasar zakarin nahiyar Afirka mai daraja ta farko, wato CAF Champions League, aka fara gasar zagaye na farko tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mamelodi Sundowns da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Pyramid a gasar cin kofin ƙalubale ta ƙasar Faransa wadda aka fi sani da Coupe de France. Ita ma a yau za a fafata wasan ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stade Reims. Idan muka tsallaka gasar Italian Serie A kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como ta sha kashi har gaban magabatanta, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta doke ta da ci 2-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cagliari da ci 2-0, kuma wannan nasara da Napoli ta samu shine ya bata damar ɗaukar wannan gasa, inda ta lashe gasar Italian Serie A mai daraja ta farko ƙarƙashin sabon mai horar da ƙungiyar, wato Antonio Conte. A yau za a ɗora a gasar mako na 38. Idan muka tsallaka gasar La Liga da ake fafatawa a ƙasar Spaniya, ita ma a jiya aka shiga mako na 38, an tashi wasa 1-1 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. A yau za a ɗora a gasar. Idan muka tsallaka fagen cinikayya da hada-hadar 'yan wasanni kuwa, ɗan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wato Florian Wirtz, ya tabbatar da cewa ya fi son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool akan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ɗan wasan gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Alejandro Garnacho, mai shekara 20, tabbatar da cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan bazarar. Daga ƙarshe, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ce a shirye take domin ta bika tayin fan miliyan 100 domin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea mai fafatawa a tsakiya, wato Enzo Fernandez, mai shekara 24, ɗan asalin ƙasar Argentina. Sharif Khalifa Sharifai, Daga fagen wasanni.
Shugaban ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana damuwa kan cutuwar farar hula a rikice-rikicen duniya, inda ya ce fiye da farar hula 36,000 ne aka kashe a yankuna 14 a rikice-rikice na shekarar 2024. Shugaba Tom ya faɗa wa kwamitin taron cewa akwai yiwuwar adadin ya fi haka yayin da ake gudanar da taron kare farar hula a yankunan da ake ci gaba da rikici. Ya yi gargaɗi kan hatsarin da ke tunkarar duniya game da take haƙƙoƙin ƙasa da ƙasa ba tare da ƙwatarwa fararen hula haƙƙinsu ba da kuma girmama dokokin ayyukan jin ƙai. Ya ƙara da cewa adadin waɗanda aka raba da matsugunansu ya kai fiye da mutum miliyan 122. Ya ƙara da cewa an samu rahotannin ɓata sunan mutane da zaluntar jama'a da kuma mummunar mu'amala da sauran take haƙƙin al'umma. Ya ce cin zarafin mata ya yawaita. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cin zarafin mata 4,500 a shekarar da ta gabata, inda kashi 93 manya ne da ƙanana. Haka kuma a shekarar da muke ciki an fi samun ƙaruwar ma'aikatan jin ƙai guda 360 a Gaza. Tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Joseph Kabila, ya bayyana cewa zai kai ziyara yankunan gabashin ƙasar da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan M23 masu goyon bayan Rwanda. Wannan sanarwar na zuwa ne bayan da aka tuɓe masa rigar kariya da yake da ita ta tsohon shugaban ƙasa. Mr. Kabila, wanda ya kira gwamna Felix ya wato da ɗan kama karya, zai iya fuskantar kariya a matsayin mai goyon bayan haramtacciyar ƙungiyar M23 mai taka ƙayar baya. A wata sanarwa da ya fitar, Joseph Kabila ya ce dole ne a kawo ƙarshen mulkin kama karya kuma dawo da demokuraɗiyya da kyakkyawan tsari da tattalin arziki a ƙasar. Felix dai ya zargi Kabila da yunƙurin tayar da zaune tsaye ta hanyar rashin fahimta da kuma yin amfani da 'yan ƙungiyar na M23 waɗanda ɗaukacinsu ke ɗauke da makamai a gabashin ƙasar, inda kuma suka ƙwace yankuna da dama da sunan taimakon Rwanda. Har yanzu dai Kabila yana da babban tasiri a siyasar ƙasar. To da wannan labari muka kammala labaran, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. Da fari kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce za ta yi wa 'yan Najeriya gwanjon rukunin gidajen da aka ƙwace a birnin tarayya Abuja a hannun tsohon gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele. Sarkin Daura da ke jihar Katsina Alhaji Faruk Umar Faruk ya ce sare itatuwa ba tare da ƙa'ida ba ya fi ta'addanci saboda barazanar da yake da muhalli. Ministan ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi da ƙasa Idi Mukhtar Maiha ya yi kira ga matasan ƙasar nan da su rungumi damar da ke cikin fannin kiwon dabbobi. Ministan man fetur na Nijar Dr. Sahabi ya bayar da umarni ga kamfanin man fetur na CNPC ya kori dukan ma'aikatan 'yan ƙasashen waje da ke aiki a kamfanin fiye da shekaru 4 nan take. A madadin waɗanda suka shirya labaran kuma suka tace, sai ni Humaira Tijjani Abdulkadir da na karanto nake cewa mu huta lafiya.